Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku mallaki namban waya na America. Misali, nambar wayar ƙasar waje, ka yi amfani da shi kuma da duk wani abun da kake so ka amfani da shi a duniya. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ka daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗaura bidiyo a dinga sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, ku yi mana share a social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to sai ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Abin da nake so in nuna muku shine akwai lokuta da dama wanda za ku ga cewa mutum yana ra'ayin ya samu lambar ƙasan waje. Akwai sites daban-daban wanda zai kasance za a ce ka sa lambar wayarka. To sannan wannan hanya kuma da nake so in nuna muku, wannan hanya da shi haka suke amfani suna cutar mutane. Amma wannan fa ina nuna muku, zan nuna muku wannan abu ne ba don ku ha'inci wani ba, saboda ilimi zan nuna muku kuma ya amfane ku. Wasu lokutan za ku ga cewa an turo muku da lambar waya, ko su ce daga wani kamfani ne, za ku ga lamba dai daga ƙasar waje, daga kamfani kaza zuwa kamfani kaza, ko kuma daga banki kaza zuwa kaza. To alhali kuma wannan lambar na bogi ne, ba na gaskiya ba ne. Shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku wannan saboda ku tabbatar da haka domin kuma ku kare kanku daga irin wannan. Akwai wasu suna tambaya akan yadda za su buɗe WhatsApp da lambar ƙasan waje. To shi ma ta wannan hanyar idan kuka bi yadda zan nuna muku, za ku iya buɗe WhatsApp ko ku buɗe Facebook ko ku buɗe duk wani social media da wannan lambar ba tare da kun samu matsala ba. Kun san a zahiri, misali idan mutum zai buɗe WhatsApp, bayan ka sa namba za su turo maka OTP, ma'ana za su turo maka wasu code, wasu lambobi wanda cewa sai ka sa su tukunna WhatsApp ɗin ya wuce don su tabbatar da cewa kai ne. To kaga idan ka yi amfani da lambar ƙasar waje, yaya za a yi? To shi sa zan kawo muku wannan, ku saurara da kyau dalla dalla ku kalli yadda ake yi. Za su turo maka code ɗin kuma za ka je ka ɗauki code ɗin kuma ka sa kuma su verify ɗinka ya wuce, ka ci gaba da amfani da shi. Idan kana buƙatar ka ɓoye kanka wani sirri da sauransu, kaga za ka iya amfani da wannan ka nuna kai kana waje ne, sakamakon kuma kana nan a gida. To wannan hanyar ba wahala take da shi ba, hanya ce mafi sauƙi. Wani website ne za a yi amfani da shi, ba wai application ba ne. Wani website ne za ku yi amfani da shi. Za ka zo ka shiga cikin browser ɗinka, misali ka shiga cikin browser ɗinka kamar haka, bari amfani da Chrome browser misali. Idan ka shiga cikin browser ɗinka kamar haka, bayan ya buɗe maka, to abin da za ka yi nan gurin, sai ka zo wurin searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta, sai ka rubuta receive, za ka rubuta receive SMS, sai ka ƙara wata S ɗin kuma, sai ka ce .com. Kun lura? Sai ka je sai ka ce .com, sai ka jira shi ya wuce. Kun gane? To nan zai kawo ku wannan site ɗin, shine site ɗin za ku iya zuwa ku samu lambar wayan da nake magana a kai. Abin da za ku yi shine sai ku jawo zuwa ƙasa. Idan kuka jawo zuwa ƙasa, kun ga nan, ku lura da kyau, nan gurin sai ya bani ga nan ga United States, nan kuma ga Canada. To daga ciki sai ka taɓa kowane guda ɗaya a ciki, tutar ƙasan, ma'ana ga alamun tutar wannan ƙasan, ga wannan ƙasan. To yanzu misali bari mu ɗauki United States. Ka gani misali, sai ka danna haka. Idan ka danna, ka lura, kuka danna zai buɗe muku wani shafin, sai ka jawo shi zuwa ƙasa. Idan ka jawo shi zuwa ƙasa, ka jawo shi, to kun ga ga lambobin waya nan, kun gan su, ga garuruwan nan daban-daban.
Na farko gashi nan kun ga California, sannan sai Florida, duk cikin America ne, ga Georgia, ga New York City, duk gashi nan cikin America ne. To abin da za ka yi na farko, sai ka zo ka zaɓi guda ɗaya a ciki wanda za ka nuna cewa kai daga gari kaza kake. Misali, wannan ban za ka amfani da shi. Mutane da yawa suna amfani da wannan hanya. Abin da za ka yi, misali yanzu bari mu zaɓi wannan New York ɗin. Kun gane? Kamar haka, sai ka danna akan wannan New York ɗin, number da kake so. Kun ganta ta ƙare da 506 ƙarshe. To me za ka yi? Ita za ka je ka ɗauka, sai ka je yanda ka take a haka za ka kwafe ta, sai ka je ka sa a cikin, in za ka buɗe WhatsApp ne ka saka. Idan ka buɗe WhatsApp ɗinka ka saka, kun gani? To me za ta yi? Ka ga nan bayan ka buɗe, ka ga a taƙaice kan ga yanzu minti 6 da suka wuce ma wani ya yi amfani da wannan number ya yi hacking Telegram. Ka gani? Ya buɗe Telegram, kuma ka ga gashi sun tura mai code a wannan abubuwan. Ga mutane awa 1 da suka wuce ma, ku lura da kyau. Kun gani? Gashi nan mutane da yawa suna amfani da number, suna amfani da shi, kuma duk wanda ka sa ka yi amfani da shi za su yi accepting ɗinka ka ci gaba da amfani da ita. To abin da za ka yi bayan ka kwafa, misali idan WhatsApp za ka buɗe da shi, to idan ka je ka sa number, kana sa number a ciki, za su tambaye ka su ce a ce za su tura maka OTP. To idan suka tura ma OTP, abin da za ka yi na gaba kawai za ka sake dawowa wannan site ɗin ne. Idan ka dawo wannan site ɗin, wannan number, abin da za ka yi sai ka yi refreshing ɗin page ɗin. Misali ka sake duba page ɗin, ka sake refreshing, ka sake buɗe shi. In ba ku san yadda ake refreshing ba, za ka danne, misali za ka danna kan waya ne misali, sai ka jawo shi ƙasa haka. Kun gani? Kun gani gashi nan yana refresh. To da zaran ya fito ya refresh, in ka janyo ƙasa nan, misali ka janyo ƙasa, za ka ga cewa an turo ko za ka ga code ɗin da aka turo. Misali idan WhatsApp ne, za ka ga gashi nan a sama, shi za ka fara gani a sama. Da sai ka zawo haka. Kun gani? Kun ga za ku ga code nan, wannan na Telegram, wani ne ya tura wannan. Shikenan sai ka kwashe wannan code ɗin, sai ka je ka zuba a cikin WhatsApp ɗin, kawai za ka ga ya wuce ya yi verify. Shikenan ka riga ka samu lambar ƙasar waje. Za ka iya kira, za ka iya ba kowa ya kira ka, kuma za a same ka ka yi amfani da wannan. To ta wannan hanyar ne cikin sauƙi za ka samu lambar ƙasar waje ka yi amfani da ita. Amma wannan bidiyo na nuna muku shine akan ilimi, ba na nuna muku don ku ha'inci wasu ba ne, saboda kuma ku kare kanku daga hackers, saboda suna amfani da wannan hanya domin cewa su cuci mutane sau da yawa. Wannan bidiyon idan ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share a social media domin wasu ma su amfana. In kuna da ƙarin bayani kuma ku yi mana comment. Ina mai tunatar da ku cewa idan sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da.